الله القائل وقوله الحق: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana yau ɗin nan, kowa ya sani muna 19 ne ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 14 ga watan bakwai shekara 2025. Na zaɓi zan ɗan yi wannan tsokaci ne la'akari da wani lokaci akwai gaskiyar da muke faɗa wacce ba ta da amfani. Sanda ya kamata a faɗa wa mutane abu, idan ba a faɗa musu ba sai lokacin da bayan abu ya wuce sannan za a faɗa, to lokacin ko ka faɗe sa sunansa wannan gaskiyar da ba ta da amfani. Kuma kowa ya riga ya sani cewa su malamai na addini alƙawari suka ɗauka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce: wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimin littafi cewa la tubayyinunnahu lin-nasi, wallahi za su wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za su ɓoye wa mutane ba, da Allah subhanahu wa ta'ala. To sanda duk wata matsala ta bayyana, ko dai ka faɗa abin da yake na daidai ku daidaita da Allah, ko ka bi rububi ka faɗa abin da mutane suke so ku daidai da su, sai ku saɓa da Allah. Kowane malami sai ya duba sai ya ga abin da ya fiye masa sauƙi a wajensa sanda duk wata matsala ta ainihin wato taso. Kowa ya riga ya sani kwanan nan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa, wanda mafi ƙaranci kana iya cewa ya fi shekara 2 da barin kujerar mulki ya dumfari wajen shekara ainihin wato 3. To bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa, sai na ga kalaman wasu mutane, wato kai ka ce ba musulmi ba ne su, kai ka ce su kansu kamar ba su yi imani da Allah ba cewa za a mutu za a tashi alƙiyama. So zan zo zan yi magana akan kashe-kashen su. Kowa ya sani cewa Bahaushe ya faɗa cewa murnar mutuwa murnar banza ce. Me yake nufi da murnar mutuwa murnar banza ce? Dan wani ya mutu, mutuwarsa ba shi zai sa in ya tafi ba ya tare naka kabarin kai ba za ka zo. To duk wanda yake ganin cewa yana jin daɗi wane ya mutu, to ka sani fa mutuwarsa ba za ta tare naka kabarin ba. Wallahi dole sai ka je ai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin kowa kenan. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, man qahara al-khalaiq kullaha, wanda ya fi ƙarfin halittu kowa da kowa, bil mauti, ta hanyar sanya kowa sai ya mutu, wa huwa al-wahid al-qahhar, shi kaɗai ne marinjayin da wato ba wanda wato shi mutuwa ba za ta biyo bayansa ba, saboda yana da rayuwa wacce take akwai kamala da ita ta kowane ɓangare. Wannan yasa Allah ke cewa Annabi: wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah akan sarki raye wanda shi rayuwarsa mutuwa ba ta biyo ainihin wato bayansa. To yanzu idan wani ya mutu sai kai mutuwa munna akan mutuwarsa. Shin Yin munna da ya mutu shi zai sa ya tare naka kabarin, kai ba sai ka zo ba? Ko a'a, in ka gama kai ma mutuwar tana nan zuwa kanka, za ka tafi sai dai in lokaci bai ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, na yi la'akari da waɗanda suke ta zage-zagen nan. Ba wanda ya ce zai ce maka Buhari ba shi da kurakurai a matsayinsa na ɗan adam, yana da su a matsayinsa na ɗan adam. Sannan na rantse da Allah, in za mu faɗa wa kanmu gaskiya, a yanzu da ya bar kan mulki ya tafi sai ƙasar ta gyaru. Kuma waɗanda suke murna ya mutu su faɗa mana mutuwarsa me zai canza a rayuwarsu dan ya mutu. Yin murna da yin miyagun addu'o'i shi zai sa sai rayuwarsu ta canza, sai su dawo su ji daɗi, sai su fita daga cikin matsala. Eh, shi yasa wallahi wannan abin yana faruwa sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faru a zuciya. Yasa da wuya ba za ka taɓa samun wani ɗan adam a duniya mai karamci wanda ya san ya kamata ba kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karimin mutum shine wanda ake masa abu wanda ba daidai ba ya samu damar da zai rama, ya afuwa ya kauda. Mu koma mu gani, manzon Allah an aiko shi a garin Makka, yana da ƴan uwa da dangi da kowa da kowa. Aka aiko shi, mutanen da suka zauna da shi shekara 40 ba su taɓa kama shi da ƙarya ba, suka ce sanda Allah ya aiko shi suka ce ƙarya yake. Ya zo ya fara da'awa a ɓoye, shekara 3 bai ma iya fitowa ya kira mutane ga Allah a fili. Bayan shekara 3 ya fito ya bayyana da'awa. Ɗan kira da ba'a da tsokana haka aka dinga wa manzon Allah a garin Makka. Aka azabtar da wasu daga cikin sahabban, aka kashe wasu. Matsala ce matsala, annabi ya ce su taho Habasha, kusan mutum 80 da wani abu tsakanin maza da mata. Aka zo aka yi mitin a Darun Nadawa ɗayan uku, cewa ko a kashe annabi ko a ɗaure shi ko a kore shi a garin Makka. Aka yi shirin a kashe shi, Allah bai ba da sa'a ba, ya bar Makka ya dawo Madina. Ya zo zai shiga garin Makka, garin da aka haife shi, shekarar Hudaybiya, mutanen nan suka ce annabi ba zai shiga ba. Aka zo aka yi sulhu mara daɗi, wanda haka annabi ya sa hannu saboda a zauna lafiya. Daga ƙarshe mutanen da suka zo suka jagoranci wa manzon Allah haka, annabi ya je ya fatahu Makka, sai gashi waɗanda ake sa ran manzon Allah kashe su zai, amma annabi yana kira saboda hali kyawawa da ɗabi'u kyawawa irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa wanda ya shiga gidan wani ya tsira, wanda ya shiga gidan wani ya tsira, wanda ya shiga gidan wani ya tsira. Haka manzon Allah ya. Idan ƴan uwan Annabi Yusuf za su iya attempting ɗin kashe shi, Allah bai ba shi sa'a ba, bai ba su sa'a ba. Daga ƙarshe su zo su same shi su ce masa, a innaka la'anta Yusuf, kai da Yusuf? Ya ce ana Yusuf wa hada akhihi, bayan ya zama sarki ya zama shugaban ƙasa. Ya ce ni ne Yusuf, wannan ɗan uwana ne, qad manna Allahu alaina, Allah ya yi mana baiwa. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Lokacin ne suka ce qalu tallahi, mun rantse da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya ɗora ka akan mu, wa in kunna la khati'in, ko da yake mun yi manya manyan laifuffuka. Sai yake masa qala la tasriba alaikum, ba wani sauran zargi tsakanina da ku, ya gafiru Allahu lakum, Allah ya gafarta muku, huwa arhamur rahim. Allah shine mai jin kai kuma mai tausayi. To yanzu duk yadda Annabi Yusuf yake da afuwa da yafiya da kau da kai, ba za ka haɗa shi da annabin mu annabi Muhammad ba. To a irin wannan fagen ne za ku gane waɗanda suke koyi da annabi da ma'anar koyi da annabi. A rayuwar annabi ana masa ba daidai ba, ɗaukar mataki ya fi yawa idan an mar ba daidai ba, ko afuwa ce ta fi yawa? Umarni ma Allah kai zai ba shi ya ce masa fa'afu anhu, sai manzo Allah in sun maka abu ka yafe musu. Yanzu wannan shine abin da aka rasa yanzu. Duk ga mu musulmi, ga mu muna da awar san annabi, ga mu muna da awar bin annabi.
Amma a irin wannan majalin sai ka samu ɗabi'ar annabi da halinsa aikace a matsayinmu na al'ummar musulmi mun rasa ta gaba ɗaya. To mu dawo tsakanin masu cewa sun yafe da waɗanda suke cewa ba su yafe ba. Kaso na farko da na yi dirasa na kalli maganganun wasu da yawa daga ciki shi ne, na farko akwai 'yan Shi'a wanda kusan a kaso mafi yawa waɗanda ka ji suna cewa ba za su yafe ba, su yanzu matsala ce ta aƙida, ba wai wani abu ba ne yake da alaƙa da duniya cewa ba za su yafe. Allah sarki. Sannan kaso na biyu, akwai wasu hadda sunan malanta, duk da wasu maganganun da suka yi sun yi ne kafin wannan lokacin. Na ga sun dawo suna janye maganganunsu da suka yi maganganun da wannan matsalar ta faru, sai aka zo aka alaƙanta ta da wannan abu. Sannan na biyu, akwai waɗanda yake mutanen gari ne, wasu matsalar siyasa ta sa an samu kaza. Duk muna cikin wanda an mana ba daidai ba. Amma a matsayinsa na musulmi, shin yana da haƙƙi a kanmu a lokacin da ya mutu mu masa addu'a cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ko ba shi da wannan haƙƙi? To, idan muka dawo ɓangaren 'yan Shi'a, yanzu kwanan nan ƙadiyyar nan fa da ta faru, tare da saɓanin da bambance-bambancen da muke da shi tsakanin mu da su ta fuskar aƙida, na ga wani a cikinsu yana cewa Fir'auna ya tafi, Musa na nan. Waye Fir'aunan da ya tafi? Musa kenan. Sai ya tashbihi, sai ya kamanta shi wannan tsohon shugaban ƙasa da ya rasu da Fir'auna. Malaminsa da yake rai Zakzaky sai ya kamanta shi da cewa shi ne Annabi Musa. Kaga wannan, ka kamanta Annabi Musa da Zakzaky ba ƙaramin zalunci ba ne, sannan ka kamanta shi wannan da Fir'auna ba ƙaramin zalunci ba ne. Akwai wanda na ji yana cewa ma Yazidu ya mutu. Waye yanzu Yazidu a gurinsu? Shi wannan tsohon shugaban ƙasan, kun ga sun ɗauke shi a matsayin Yazidu. Kai, akwai wanda a cikinsu na ji yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa gara Benjamin Netanyahu na Isra'ila da wannan shugaban ƙasar da ya rasu. Ko ba komai, mu a gurinmu duk da tarin kurakuransa ba fa kafiri ba ne, musulmi ne. Amma yau 'yan Shi'an da aka zo idan an ce ma ga mawƙifinsu dangane da zan dawo kan wannan magana. Yau wai 'yan Shi'a wasu daga cikinsu suke cewa wai gara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gara Benjamin Netanyahu na Isra'ila da shi wannan da ya rasu. To yanzu idan muka zo in haka ne yanzu muka ce muna roƙon Allah gara Isra'ila ya nasara akan Iran, ko mutum ya fito ya ce bai goyon bayan Iran, abin da suke kafa hujja da shi shine a lokacin shi an samu matsala, ya yi shugabanci, kowa ya san kira su da ya faru a Zaria da mutanen da aka kashe. Muƙaddara cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Idan da wannan ma'aunin ne kuke ganin bai kamata a ɗaga mai ƙafa ba, a so shi, a ƙaunace shi ko da yana amsa sunan musulunci, to duk duniya babu wani musulmin kirki da ya kamata ya so Iran ya ƙaunace ta. Saboda abin da ya faru a Zaria da ake ganin na kashe mutane ya faru. Abin da ya faru kaɗai a Siriya, na rantse da Allah ba a yi ɗaya bisa dubunsa ba. Me nake so in ce? Duk abin da suke ganin an kashe musu na mutane a Zaria, a waccan gwamnatin tashi da suke ganin an yi, to abin da Bashar al-Assad ya yi a Siriya kaɗai, billahi lazi ya fi ƙarfin ɗaya bisa dubun abin da Buhari a Zaria. Kuma da goyon bayan Iran. Ga Houthi ko menene a Yaman, rigimar da ake yi, Iran ta ɗauki makami ta ba su. Ga Iraki, abin da ya faru na kifewar gwamnatin Saddam, kowa ya san da su aka haɗa kai.
Ashe idan wannan ita ce fomular, in an kashe muku mutane, wannan dalilin yasa cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ku yafe wa mutum kuma ku ƙaunace shi. Ashe da wannan dalilin duk inda musulmi suke a duniya bai kamata su ƙaunaci Iran ba, saboda irin abin da Iran aka yi da hannunta da gudunmawarta a Siriya, duk irin bala'in da kasancewa ana yi wa musulmi a Falastinu, a ruguje musu gidaje, a kashe, kai a Siriya fa sai da ta kai hadda makamai masu guba Bashar al-Assad ya yi. Shi yasa kaga mutanen Siriya da aka fara rigimar nan abin da suke cewa su Allahumma ahliki zalimina bi zalimina. Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi. Sannan wa akhrijna min bayni yadayhim salimi. Allah ka fitar da mu lafiya tsakaninsu. To ku yanzu kun zo kuna da awar musulunci, ga wata ƙasa tare da musulmai suna da saɓani da ku, kuna goyon bayan su, kuna cewa ayi addu'a, ayi waye, ayi waye. Amma shi wannan fa musulmi ne. Kun zo kun kalli wani baƙin Bayahude da yake azabtar da ku, ya azabtar da ragowar musulmi a duniya wanda ittifaqi zalunci ne, sannan kuma kuka ce gara wannan Bayahudan da wannan shugaban ƙasan da ya rasu. Tsakaninku da Allah akwai adalci a ciki? So daga yanzu duk wani musulmi da ya buɗe bakin shi ya yi magana a kan Iran ko rashin goyon bayanta da rashin yi mata fatan alheri da duk inda ɗan shi'a yake, to don Allah mutane su daina jin haushi. Saboda wannan ya nuna muguwar baƙa, in dai wannan ita ce fomular ku, an kashe muku mutane a can. Ita Iran ba a kashe mutane a Siriya ba da hannunta, ba a kashe mutane a Yaman da hannunta ba, ba a kashe mutane a Iraki da hannunta ba, abin da kawai aka yi wa musulmi Ahlus sunna na kashe su da ruguza gidajensu da mayar da su ɗan gudun hijira da waye, abin da suke ganin an musu a nan Zaria bai kai ɗaya bisa dubun abin da Iran ta sa hannu aka yi wa al'ummar musulmi Ahlus sunna a gurare da dama. Amma haka muka auna muka ce kaza, wannan shine abu na farko. So kaso mafi yawanci na ji wani wai har yana cewa wai a je a neme su wai su yi mai yafe. Yasa cikin magana da zan zo in yi, maganar da wasu ke faɗa a ji ta daga bakina, wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗe ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne, ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne, ashe ba Allahntakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su, ashe wannan Allahntakar bata tabbata ba, haka abin yake. To wannan shine abin da suke faɗa, wannan shine fatan da suke yi. To duk abin da suke ganin an yi na kisa a can, saboda wannan yasa suke ganin ai gara Benjamin Netanyahu na Isra'ila da shi. Kenan ashe wasu musulman yanzu ba su yi laifi ba in suka ce gara Isra'ila su ma a gurinsu dawa da Iran, domin abin da suke ganin an yi a nan na kisa suna ganin ba za su yafe bisa wannan. Ita ma Iran tana da hannu a wasu gurare na sa hannu a kashe al'ummar musulmi, kisan da ya fi wannan muni. Duka muna da hujjoji da shaidu da abubuwan da suke faruwa a duniya, mun san abin da ke faruwa. Kuma mun riga mun sani cewa duk inda ɗan shi'a yake, duk wani abu da zaka ga yana tanadi na istidadi na makami, asalin ba yana yi ba ne don ya yaƙi waɗanda ke wajen musulunci. Ba shi da damuwa irin waɗanda suka kira kansu suka ce su Ahlus sunna ne, su ne babbar damuwarsa. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine sai mafi yawancin mutanen gari. Mutanen gari.
yanayin abin da ya faru ya nuna maka irin tarbiyyar mu. To dan Allah yanzu ƙasar da aka waye gari gawa wanda ya mutu ma mutane ba sa mata fatan alheri. To dan Allah ku yaushe ne alherin zai tabbata gare ku ya tabbata ga ƙasar? Na tabbatar da duk wanda ya ce bai yafe ba, billahi allazi ya fito ya faɗa, babu wanda bai da wata matsala tsakaninsa da Allah. Shi fa yana so Allah ya yafe mu, amma ya ce ya rantse da Allah ba zai yafe ba. To yanzu abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Nur, lokacin da kowa ya san ƙazafi da aka yi wa matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce Nana Aisha. Lokacin da aka yi mata wannan ƙazafin, cikin wanda suka yi ƙazafin akwai Mistah bin Asas. Da aka zo bayan an tsan mai da hadisi, sai na Abubakar ya ga yana ɗaukar nauyin mutumin nan rayuwarsa, amma yana daga cikin wa'inda yanzu za su zo su shiga rububin cewa da shi aka yaɗa cewa ‘yarsa ta yi zina. Ya yi rantsuwa ya ce ba zai sake ɗauka abin da yake wa sai na Abubakar ba, sai na Abubakar ba zai sake ba. Da ya rantsuwa ya ce ba zai sake yi ma, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ya yi, ya ce wala ya atali ulul fadli minkum, kada ma'abuta falala a cikin ku su rantsuwa ko su ce ba za su ci gaba da ɗaukan nauyin kulawa da waɗanda suke wato abin nan ɗinsu ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato faɗa cikin waccan ayan cewa wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ad an yi utu, har zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa ta wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yi utu ulul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kada ma abuta falala a cikin ku su rantsuwa da Allah to ƴan uwansu na kusa dan sun musu wani abu ta abin da suke yi sun daina. Allah sai ya ce wal ya'fu wal yasfu, yi afuwa ku kawo da kai. Sai Allah ya kawo harfu tambihin wasu jahi, ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, dan Allah ku yanzu ba kwa so idan kun ma Allah abu ya yafe muku, ku yanzu ba kwa so? To abu na biyu, duk wanda ya ce ba zai yafe ba, to sai ya zamanto yana iya tabbatarwa da duniya cewa shi ɗin nan ya tabbatar bai da kowace irin matsala tsakaninsa da Allah, bai ma Allah komai. In ba ka yi ma Allah komai, to kana da damar kai ma ka ce ba za ka yafe ba. Domin ma dama kana ma Allah abin da ba kana mai ba daidai ba. Allah da ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai. Sai ya tambaya ya ce ala tuhibbuna, ku ba kwa san an yaghfira Allahu lakum, in kun ma Allah bai yafe muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kenan wanda ke son abin da ke tsakaninsa da Allah, shi Allah ya yafe mai, shi kuma sai ya zamanto yana yafe ma ainihin wato mutane. Shi yasa kaga da Allah subhanahu wata'ala wato ya tashi faɗa cewa a sifa na masu tsoron Allah. Allah da ya faɗi aljanna da zai bayar uddat lil muttaqin, sai ta alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas. Sai ya faɗi cewa suna yi wa ainihin wato suna yi wa mutane ainihin wato mai afuwa. Shi yasa yake wallahu yuhibbul muslimin, Allah yana son masu ihsani. To abu na biyu, duk wanda yake ganin ba zai yafe ba, to kakka yafe, amma da sharaɗin in ka san kai ba ka yi ma Allah komai, to kakka yafe. Amma in ka san kana yi ma Allah wani abu, kuma kai kana so abin da ke tsakaninka da Allah shi Allah ya yafe maka, to ba fa zai yafe maka ba fa kai sai in kana yafiyan ne shi zai yafe maka. Shi yasa ya ce wal ya'fu wal yasfahu, sai ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so idan kun ma Allah abu ya yafe muku. To duk wanda ke san abin da ke tsakaninsa da Allah, shi Allah ya yafe, sai in ya yafe. In ka ce ba za ka yafe ba, to da sharaɗin kai tsarkakakke ne, baka ma Allah komai. To in ka yadda baka ma Allah komai, to kana da daman ka ce baka yafe ba. Wannan kenan. To nau'i na biyu su ne mutanen gari, wasu jahilai ba su gane addini, wanda ban cika son yin amfani da wannan kalma.
Wasu kuma malamai ne sun yi maganan nan a wata munasaba a baya. Na tabbatar da duk maganar da aka ɗauko ta wani malami yana maganan ba su yafe mu Buhari ba, za ka ga ba a yanzu da aka yi mutuwar yi ta ba, a wata munasaba ya yi ta. Eh? Kuma lalacewar Najeriya mutum ɗaya ne ke da alhaki a cikinta. Mun zama ba mu da kirki, mun zama mu kanmu sai a hankali. Shi yasa na sha faɗa na ce Najeriya da muke buƙata wallahi ba ta buƙatar irin mu a yanzu, ba ta buƙatar irin mu. To sai wa'annan su ne kaso na biyu, mutanen gari. Wasu rayuwa abubuwa sun caccanza daga wancan lokacin, sun yi tsammanin idan ya riga ya zo daga nan kowa zai yi kuɗi, abubuwa za su abin nan, sai aka samu akasin haka. To a lokacin da a baya ku kun manta hurumin Allah da ku kuka shiga. Eh? Akwai fa cikin mutanen nan da suke cewa ba su yafe ba, a baya an yi lokacin da ko ce maku muka yi kafin a zaɓe shi ku yi addu'a Allah ya zaɓayin Allah ba zai yafe ba sai idan mutanen sun yafe. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Yawwa. In ana so a karanta Ƙur'ani a gani, was-sama'i zatul buruj, mutane ne gari suka imani, sarkin lokacin yasa aka haƙa rijiya, aka kunna wuta a ciki. Duk wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka zo aka zuba shi a cikin, aka babbaka su gaba ɗaya. Allah da ya tashi ma zai fara magana sai da ya rantsuwa tukunna kafin ya fara magana ta was sama'i zatul buruj. Allah ya rantse da sama wacce ake lissafin taurari na shekara da su. Sannan wal yawmil maw'ud, ya rantse da wunin da aka yi alƙawarin zuwan shi, shine alkiyama, dan ka gane zai hisabi. Sai ya ce wa shahidin wa mashhud, ya rantse da wanda zai yi shaida da wanda za a ba da shaida a kansa. Sai ya ce qutila ashabul ukhdud, wa'ancan ma'abuta rijiyar an tsine ne. Annari, wuta, zatul waqud, ma'abuciyar ruruwa. Allah ya ce izhum alaiha qu'ud, lokacin da suka samu guri suka zauna, wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, bil mu'minina shuhud. Allah ya ce akan abin da suka yi masu imani suna wajen. Kaga waɗannan Allah ya ba da shaidar imanin su. Sannan ya ce wa ma naqamu minhum, ba komai yasa suka yi musu wancan azaba ba suka kyamace su illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun imani da Allah mabuwayi wanda ko kowa bai gode ne ba shi ya gode maka. Ya faɗa maka waye shi, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda yake da mulkin sama da ƙasa, wallahu ala kulli shay'in shahid. Sai ya ce innal ladina fatanu mu'minina, wanda suka azabtar da mu'mine maza wal mu'minati da mu'mine mata, thumma lam yatubu, sannan ba su tuba ba. Shi yasa Imam Hassan al-Basri yake cewa ka kalli jin kan Allah da karamcin Allah da tausayin Allah, yadda wani zai kama waɗannan waliyai ne na Allah a kashe su, amma har yanzu wanda ya kisan tsakaninsa da Allah matsalar shi ne ba su tuba ba. Summa lam yatubu, rashin tubar da ba su ba sun yi nan shine abin da ya ja musu matsala. Shi yasa Allah ya ce falahum azabu jahannam wa lahum azabul harim. To inda sun tuba ba, wa'annan mutanen da kake gani dan sun kashe su, sai kuma a ce haƙƙin su na kisan ba zai shi Allah bai isa ya yafe ba, sai mutanen sun yafe. Wannan maganar ba gaskiya ba ne. Su wanda suke cewa ba su yafe ba, ba su ba ne Allah ai. Eh, a gani? Na ka ga wani nan, ai na faɗa muku nace mutanen ne. Ka ga wani nan Anas Hanas Hassan. Kaga ya sa Allah ya tsine Buhari, ko zaka ga galibin waɗanda suke yin wannan suke zagi. Ƴan Shi'a su ne sahun farko a gaba gaba. Eh? Wallahi idan Buhari ya yi wa mutane wani abu, shi kayan Allah ne, waɗanda ya ma kayan Allah ne, rahamar kuma ta Allah ce. Eh? Kuma wallahi Allah na da iko in an je lahira ya ce duk abin da ya yafe bai amma ga yadda za a yi idan Allah ya ce ya je an yafe mar, wani ya miƙe a gaban Allah ya ce billahi lazi shi bai yafe ba saboda bai da mutum. Ga ashabul ukhdud an kashe su, amma Allah yana faɗa cewa matsalar tsakaninsu da shi har yanzu ba su tuba ba ne. To shi yasa baƙar zuciyarmu da.
Da rashin alherin da ba ma ɗauke da shi sai a hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratu Az-Zukhruf ko suratu Dukhan lokacin da yake magana akan abin da ya shafi Fir'auna. Ita ce magana ta ƙarshe da nake so in rufe a kanta. To ba wanda ya isa ya musa cewa Buhari a matsayinsa na mutum da ya mulki yana da kurakurai. Yawa. Kuma ya nufi ƙasar nan da alheri, abin da ya bayyana ga mutane a farko, dalilin da yasa suka zo suka ce shi kenan. Su mutanen da suka zo suka ce sai shi ɗin, su kuma ɗin da gaske gyaran suke so? Eh, ita ce maganar da ake yi. Kuma yanzu da suke wanda suke duk munna cewa ya rasu, mafi ƙaranci annabi ya ba mu ƙa'ida. In ba ka faɗi alheri ba, ka ja bakinka kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Dukhan lokacin da yake magana akan abin da ya shafi lamarin Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo akan Fir'auna cewa yi mun tseratar da banin Isra'ila daga azaba wacce take ainihin wato abin nan a cikin suratul Dukhan. Ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wala qad najjayna bani Isra'ila min azabil muhin. Mun tseratar da wa bani Isra'ila daga azaba ta wulaƙanci min Fir'auna innahu kana aliyan min al-muslimin. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala al-alamin wa atainahum min al-ayati ma fihi bala'un mubin. Sai ce inna ha'ula'i yaquluna in hiya illa hayatuna dunya. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya ji inda ya kawo maganar abin da ya shafi wato mutuwan shi Fir'auna. Da ya kawo mutuwan Fir'auna da yadda aka yi Fir'auna ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma suratul Zukhruf, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan cewa daga ƙarshe sama da ƙasa ba su yi kuka ba lokacin da shi wato Fir'auna ya mutu. To a je a duba a gani. Da haka duk wani musulmi da yake bauta ma Allah yana sujjada a wani guri, cikin abin da malamai suka faɗa, fama bakat alaihim as-samawati wal ard, sammai da ƙasai ba su kuka ba akan shi Fir'auna. Wannan ya nuna cewa duk wani mutum da ke bautar Allah a doron ƙasa, idan ya mutu ya koma zuwa ga Allah, wannan wurin da yake bauta ma Allah a lokacin da babu shi, to sai ya yi kuka saboda ainihin wato rashin shi. Wannan yana daga ainihin wato. Don haka a rahama ta Allah ce, yasa ya zamanto, ku duba ku gani cikin suratul Furqan, ababe ya faɗa wanda suke haram ne a ciki, sai ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, shirka na farko. Na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Na uku, wala yazni. Da Allah ya faɗi wanda ya yi su zai masa kaza, zai masa kaza, sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana wa amila amalan salihan, sai ce fa ulaika yubaddilu Allah. Aiki mara kyau ma in aka yi, Allah ya ga dama sai tafsilin mara kyau ya mai da shi mai kyau, ba ruwan Allah da wannan. So masu sakin jiki suna cewa wai an ce idan a haƙƙinsu ne wai Allah ma ba zai yafe ba sai sun yafe su bai wannan, in dai sai sun yafe wane zai yi kaza ba ku yafe. Wallahi in dai Allah yana jiran ka wai sai ka yafe zai yafe ma wani, ai bai isa bincika Allah ba kenan. Ashe halittar ba tashi ba ce, ashe mallakar kowa da kowa bai da iko akan shi kenan. Shi yasa ya ce in ya sha ayyuhu bukum, idan Allah ya ga dama duk duniya sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata sabuwar halitta, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ba ne wanda zai gagara Allah. Mu duba abin da kafiran Makka, kowa ya san girman taɓa mutuncin Annabi Muhammad, su kore shi daga garin Makka, su nemi su kashe shi, amma da Annabi ya zo garin Madina, Allah ya ce wa qul lil ladina kafaru, wa'ancan kafiran a faɗa musu in yantahu, in sun daina kafircin, yi kufur lakum ma qad salafa, duk abin da suka yi wa Annabi a baya an yafe musu. Saboda shi Allah Allah ne, kasancewarsa Allah Allah ne, sai Annabi Musa ya taso gidan Fir'auna ya zama annabi, Samiri ya taso gidan Annabi Musa ya zama mutumin banza, dan ba wanda ke sa Allah dole su yayi kaza, babu. Yanzu gashi a cikin suratul Baqara, Annabi Ibrahim addu'a yayi, ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zamanto mai amintacce. Sai ya ce warzuq, wato Allah ka azarta mutanen wannan garin da ainihin wato abinci. Sai ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Amma Allah ina so wanda ya imani da ranar lahira sun kaɗai za ka azarta. Allah ya ce a'a a'a, hada wa man kafara, a wanda ma ya kafirta zan azarta shi inda a duniya. Annabin Allah ne fa, ga abin da ya roƙa ya ce a yi, amma Allah ya ce a'a, wannan ba ruwanka. Har wanda ma bai dinin ba in dai a nan duniya ne zan mai, sai dai in an haɗa a lahira can a gaba. Amma kaga shi ga abin da ya roƙa, ya ce rabbi ja'al hadha balada aminan, Allah ka sanya garin Makka ya zama amintacce, sannan Allah ka azarta mutanen garin, amma wanda ya imani da Allah da ranar lahira shi zaka wa. Allah ya ce a'a, har wanda ma bai yi ba zan mai, har wanda ma bai yi imani ba zan mai, sai dai in mun je can lahira in an haɗu a garwaya a san yadda za a yi. Yanzu wannan fa Annabi Ibrahim ne ya ce ga abin da yake so Allah ya ce a'a, har wanda ma bai yi ba zan yi. To kai ne kai da ba kowa ba za ka zo ka shiga hurumin Allah kai kai tsaye. Duk muna cikin waɗanda a matsayin mu na 'yan Najeriya mun san an yi mana abubuwa waɗanda ba daidai ba. Amma wallahi yadda muke tsakaninmu da Allah akwai abubuwan da muke ma Allah wanda ba daidai ba, muke so Allah ya yafe mu. Ba Buhari ba, ni dai a matsayina dukkan wanda yake yana da'irar musulunci musulmi ne akan duk abin da zai mu na yafe mai, ban da buƙatar mu tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala mai kyau, ban da wannan buƙatar. Yadda annabin mu yake da yafiya, to haka duk wanda ya mana abu mun yafe masa. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan shine yawwa. Saboda haka yanzu tunda abin haka ne, kaga wurin ɗan tsakanin nan, tunda kuna ganin wannan kuna iya kamanta shi da Yazidu, kuna iya kamanta shi da Fir'auna, kuna iya kamanta shi ku ci gara ma Benjamin Netanyahu na Isra'ila da shi duk da musuluncinsa. Da kaga ba abin da zai hana yanzu ba mu fito mun saki baki akan ku ba ne. Ba abin da zai hana. Ba mu da wata alaƙa da shi da ya wuce shi musulmi ne, abin da ya haɗa mu da shi kenan. Kuma abin da kuke tuke ya haɗa mu da ku kenan. Wannan shi ne. Saboda haka abin da ya yi na daidai Allah ya karɓa, na kurakure ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Kuma duk wanda yake ganin cewa ba zai yafe ba, mun ce sharaɗi ya zama shi tsakaninsa da Allah zai ma Allah kuma in bai son yafiyar Allah to kana iya cewa baka yafe. Sannan magana da ake faɗa cewa haƙƙi in na Allah ne wai ba zai yafe ba, in sai wani ya yafe sannan Allah ya wannan maganan ba gaskiya ba. Ko waye ya faɗe ta kuma ko bakin wa ta faɗi ba gaskiya ba ne. Yawwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Shi ne abin da muke magana. Daga ƙarshe muna kira zuwa ga shugabanni gabaki ɗaya su ji tsoron Allah. Mutuwa dama da Allah ke kawo ta yakan kawo ta ne a matsayin wa'azi. Wannan yasa manzon Allah da kansa yake cewa akthiru min dhikri hadimin lazzati. Ku yawaita tunanin wacce take zuwa ta yanke jin daɗi, ita ce mutuwa. Don haka shugabanni su ji tsoron Allah. Irin wannan ranar da za ta zo ko mutum yana kan mulki ko ba kan mulki. Abin da Allah ya faɗa cewa wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta duba ta ga mai ta gabatarwa da kanta dan gobe. To kowa ya duba ya gani me ya gabatarwa da kansa dan gobe alkiyama. Kowa ya iya ƙoƙarinsa. Harkar Najeriya dama shugabanci ba ka iyawa ba a yabawa. Yawwa. Kuma na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Yawwa. Da ce in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya kiyaye su Tinubun nan da mutane ke zagi a yanzu. Wallahi nan gaba sai kun ga an zo ana ɗora kuɗi, ana ɗora su a jikin kuɗi a matsayin su ne mazajen da suka yi wa Najeriya abin da ba za a manta ba. Saboda haka ɗabi'ar mutane take. Eh? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Ni ban san yin magana ba.
Yanzu kana karanta wa mutum hadisin Annabi, kana ce Annabi ya ce, la tasubbul amwata, ku daina zagin waɗanda suka rasu, domin su sun riga sun gabata. In alkhairi yayi, lokaci yayi, ba sai ka tsaya ka ɓata lokaci ba da zai haɗu da abin da yayi. In akasin haka ne, shikenan. Amma wai kana karanta wa mutum hadisin Annabi, wai yana ce maka wai ka ji tsoron Allah. To sai ka kasa gane cewa a ji tsoron Allah a daina karanta maka cewa Annabi ya ce kar kai kaza, kuma ce maka a wata munasaba ga matsayin Annabi ya ce kada ai kaza, yanzu wannan kana ganin shine rashin tsoron Allah ma. Tsoron Allah shine a baka ka faɗi duk maganar da ka ga dama. Yasa duk wanda bai gane 'yan Najeriya ba, mafi yawancin mutane bai fahimce su ba, zai sha wahala. Sai ka ga mu duk abin da muka ɗauko muka fahimta a matsayin daidai shi za mu yi. Ka daɗe ba kai zagi ba. Ai kowa abin da ke gurinsa shi yake bayarwa ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya sa mu gama da wannan duniya ainihin wato lafiya. Kuma in ka kalli halin da ake tafiya a yanzu, in a haka za a ci gaba da tafiya, to dole za ka gane cewa arewacin mu nan gaba mustaqbal ɗinsa bai da kyau. Wannan ita ce magana. Kuma lisanul hal ɗin wasu, za ka ga kullum abin da ake nuna wa mutane, kai ka rantse da Allah kamar shugabanni ba su da haƙƙi a kanmu, mu kaɗai muke da haƙƙi a kansu. Haka ake tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kan Allah yadda ka faɗa, ka ce mana wal ya'fu wal yasfu. A yi afuwa, a kau da kai. Ba ma son Allah ya yafe mana, wallahi Allah muna so ka yafe mana abin da ke tsakanin mu da Allah, dan muna maka abin da ba daidai ba. Yadda muke so Allah ya yafe mana, to haka duk wanda muke da iko mu yafe masa in yi mana abu, za mu yafe. Ni yanzu dan na ce na yafe masa shi, sai ya cutar da ni a rayuwa. Wanda ya ce bai yafe ba, a faɗa mana me zai canza a rayuwarsa. Me ya canza? Allah ya sa mu dace. Wannan su ne tambayoyi da za mu yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka su waɗannan da suke magana yanzu, to tunda ta nan suka ɓullo, kar su ji haushi. Duk wanda ya saki baki ya magana a kansu da aƙidar da suke kai, kenan kawai. Yawa. Inda ma'auni kuka bayar. Saboda haka duk wanda kuka ya kafa kyamara ya ce gara Isra'ila da Iran, shikenan ma'auni kuka bayar. Inda na ga waɗanda sun faɗa haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ya gama samu gama da duniya lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.